Menene dalilin da yasa ba za mu yi sallah biyar ɗin a cikin daɗin rai ba? Ya kamata mu gode wa Allah, mu yi sallah cikin daɗin rai. Abu na uku shine zakka. Mu duba zakka mu gani, kashi ɗaya ake bayarwa cikin 40. Idan kana da dukiya ta kai shekara baka taɓa ta ba, to za ka raba ta 40 ka ba da kashi ɗaya. Jama'a, babu sauƙi? Akwai sauƙi. Mu duba aikin haji, mu duba azumi. Kai, azumi wata ɗaya ake. Wanzu wannan watan da yake zuwa shi ne za mu yi azumi a cikinsa. Watanni nawa muke da su a shekara? Ba 12 ba? Aka ce ka yi azumi a wata ɗaya, a wata 11 kuma ka more, sai ran da ka ga dama kai niyya ka yi azumi. Jama'a, ba za mu gode wa Allah ba? Ba za mu murna da zuwan azumi ba? Ga irin ɗan alherin da ke cikin azumi. To aikin hajji ma kuma haka. Idan ka yi aikin hajji sau ɗaya a rayuwanka, ka sauke nauyi, sai dai ka yi ta maimaitawa. ‘Yan uwa masu girma, magana akan sallah. Sallah ita ce ibadar ta fi kowace wahala, ta fi kowace wahala. Amma abin da zai baka mamaki shine musulmai a yau ba abin da suka ɗauke ta da sauƙi kuma irin sallah. Ba abin da suka ɗauka da sauƙi irin sallah. Allah subhanahu ta'ala yana cewa inna hala kabiratun illa alal khashi'in. Sallah tana da girma, tana da wahala. Ba mai iya yin sallah yanda ake so sai mutumin da ya samu nutsuwa. An da ba za ka samu, ba za ka nutsuwa, to ba za ka yi sallah mai kyau ba kuwa. Mafi yawancin al'umma kuma a yau ba a nutsuwa a cikin sallah. To saboda haka sallar sai ka rasa wace iri ake yi, irin ta muminai ko irin ta munafukai. Domin su muminai Allah siffanta sallarsu ya ce qad aflahal mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'una, a cikin suratul mu'minun aya ta farko da ta biyu. Kaji tsarin sallar muminai, alladhina hum fi salatihim khashi'un, su ne masu nutsuwa a cikin sallah. To ya sallar munafukai kuma take? Allah ya ce munafukai kuma idza qamu ila salati qamu kusala yura'una nasa. Su kuma munafukai sun tashi sallah, tun daga kiran sallah ka sallah za ta kama su. Lokacin da aka fara kiran sallah, mumini na zabura ya ɗauko abun alwala ya tafi masallaci, har ya yi nafila kafin a kira, kafin a fara sallah. A lokacin munafiki ko yana hira, yana cikin raha, kasala za ta kama shi, sai fara lalubin mai zai yi wanda zai rage masa lokacin tafiya masallaci, ko ya ɗauko waya ko ya wani abu daban, kadda ya shiga masallaci da wuri. Duk inda mumini yake, zaman masallaci na masa daɗi. Mumini daɗin zama cikin masallaci ke yi. Almasjidu baitu kulli muminin. Mumini ya fi jin daɗin zama cikin masallaci fiye da gidansa. Munafiki kuma za ga kamar ana koransa, masallaci yana masa zafi. To ya kamata kai ma ka auna kanka ka gani, kana cikin muminai ne ko kana cikin munafukai wanda suke samun kasala idan sun ji kiran sallah, ko wanda suke zabura idan sun ji kiran sallah, ko wanda suke gaggawan su shiga masallaci, ko wanda suke jinkirin shiga masallaci? Su ne za su shiga daga baya kuma su za su fara fitowa. Allah ya kiyaye. Sallah tana da wahala. Lokacin da Allah ya saukar da sallah, ya turo mala'ika Jibril ya karantar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yanda ake yin sallah. Domin sallah ba a yin ta da ka, sai ka zauna an koya maka. Mala'ika Jibrilu ya koya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sallah duk guda biyar ɗin nan. Sai ya zo a lokacin kowace Da farkon lokaci da ƙarshe duk sai ya zo har ya koya mar yadda ake yin sallah, yadda ake ruku, yadda ake sujada da komai, duk sai da koya masa tun daga tsarki har zuwa idan da sallah. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama sai koya masa habbai, ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli. Wannan hadisi nan da Imam Bukhari wato ya fito da shi. Kuma ya ce ba kuma sahabbai liyuballiga shahidu minkum alghaiba, ku da kuke gabana nake karantar da ku, ku karantar da na baya. Kun ga sai an yi cigaba koya. Yau ku ne masu sauraro, gobe ku za a saurara. Haka ake karatu, kowane ɓangaren karatu ne. Dole ɗalibai suke wajen su ne malamai. To karatu haka ake yi, kabiran an kabirin, wannan koya wannan ne koya wannan. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a hadithin Amr bin al-As wanda Abu Dawud da Al-Hakim suka fito da shi, ya ce muru abna'akum bis salati wa hum abna'a sab'i sinin. Ku koya ma 'ya'yanku sallah tun suna shekara 7, saboda irin wahalar da sallah take da ita. Jama'a, sallah jami'a ce. Ka yi tunanin wace makaranta ce za ka yi sai ka yi shekara 11 kana karatu kafin a ce ka iya ka ƙware. Makarantar likitanci ne ko makarantar koyon injiniya? Ka yi tunani a ƙwaƙwalwarka wace makaranta ce ba a iya gane karatun sai an yi shekara 11. To wannan makaranta ita ce za ka kwatanta ta da makarantar sallah. Amma abin da zai baka mamaki, malamai suka ce ana koyon sallah cikin shekara 11. Amma abin takaici, abin da zai baka mamaki, yau musulmai ba sa ma koyar da sallah. A zauna a koya mutane sallah, ko a cikin gida ko a makarantu ko a masallatai, a zauna a ce darasin nan sallah za a koyar, to sai daidai, sai daidai. Wannan abin zai baka mamaki, za ka gane shaidan ya samu nasara akan al'ummar musulmai. Da babu abin da aka damu da shi irin sallah, amma daga baya sallah sai ta koma ba ta da kima. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawati fa sawfa yalqawna gayya. Yan uwa masu girma, sallah idan ba a yi ta daidai ba to ba a karɓa. Tun daga lokacin da aka ce sallah 50 aka rage ta koma 5, to sai Allah Maɗaukaki ya ce to kun nemi rage, an rage muku, to amma sharaɗi ku yi 5 ɗin ku cika, zan ba ku ladan 50 ɗin. Amma duk wanda bai cika ba to za a masa azaba. Fawailun lil musallina alladhina an salatihim sahuna alladhina hum yura'una. To saboda haka ga ƙa'ida nan. Akwai hadisi na Ubadah bin Samit wanda manzo Allah fayyace komai a ciki. Kai da kanka za gane sallarka irin wanda ake baka lada ce ko kuma na cikon musulmi ne kawai. Kana sallah ne amma ba inda za ta je. Hadithin Ubada yake cewa khamsu salawatin iftaradahunna Allah ta'ala, sallah guda 5 ce Allah ya tabbatar muku da ita, ya faranta muku ita. Man ahsana wudu'ahunna, kun ji ƙa'ida na farko ko? Man ahsana wudu'ahunna, me ma'anar man ahsana wudu'ahunna? Wanda ya kyautata alwalarsu. Ƙa'ida na farko kenan. Alwala ana ɗauko lissafin alwala ne tun daga tsarki. Yau musulmai Da suka iya tsarki, to wallahi sai ka tace. Akwai musulmai da dama da ba san yadda ake yin tsarki ba, musamman tsarkin bahaya. Ina yawan maimaita wannan, musamman tsarkin bahaya. Ba tsarki mai wahala irin na bahaya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan mutum ya tsarkin ya ba haya, ya samu wani abu ya katse kafin ya sa ruwa ya wanke shi. Amma ya sai ga musulmi ya ɗauki buta ya shiga ban ɗaki ba toilet paper. Yanzu wannan zamanin Allah hore mana toilet paper, ka sai roll ɗaya ₦100 ko 150 ko 200, ka ajiye a ban ɗaki. Duk sanda kai ba haya ka katse, ka yi ta katsewa sai ka ga jikinka ya rabu da ba hayar. Ya zamanto sanda za ka sa hannunka za ka wanke jikinka ne, amma ba ba haya za ka taɓa ba. Idan ka kuskura hannunka ya taɓa ba haya, jama'a, to ka ɓaro ma kanka aiki, domin sai ka je ka samu ƙasa kana dirzawa, kana dirzawa. Babu najasa irin ba haya. Ka tambayi likitoci ka ji. An ka yadda najasa ba haya taɓa hannunka, to kafin ya fita da aiki ya same ka. Saboda haka cikin sauƙi tun farko ka samu abin katsewa ka katse. Amma yau sai ka ga musulmi ya ɗauki ruwa a buta ya ji ya yi ba haya, wai ya yi tsarki har ya fito da sauran ruwa kuma ya yi alwala. Wallahi inda zai shanshana hannunsa me zai ji? Eh, ba zai ji wani ba haya ba? To yana sallah ciki ba an bata tun daga ban ɗaki ba? Ai an bata tun daga ban ɗaki ba sallah kuma ai. Kuma haka zai fito kuma tun bayan yana hannun hagu sai ya yi me? Sai ya haɗa da hannun dama kuma sai ya ma cakuɗa, ya ƙara dagulawa kenan. Wani a nan layin daga nan kuma ya kai ina? Eh, ya kai bakinsa, ya kai hanci, ya shafa a fuska, ya shafa hannunsa, ya ɓata butan alwala, ya danƙe ta da warin ba haya, wani ma kuma ya zo ya kama kai. Fa inna lillahi ne da raji ana kuma masala jama'a. To saboda haka shi wannan sunansa ya bar sallah tun daga banɗaki, domin idan tsarki ba ta yi ba ko tsarki bai yi ba, to kar ka yi maganan alwala, sai ka iya tsarkin bahaya. Tabbas kowa ya koyi yadda ake tsarkin bahaya, kowa ya tabbatar da ya shiga banɗaki ya yi bahaya ya fito babu na sauran najasa a jikinsa, ya katse da toilet paper ya wanke jikinsa. Sanda yake wanke jikinsa ba hayan da hannunsa zai taba, amma warin ba hayan da ke jikinsa shi yake wankewa. To daga ba sai sa sabulu sai ya wanke. To ka ji wanda ya tsarkin ba haya. To daga nan shine mutum ya fito, sannan sai je alwala. To wannan shine mataki na farko na karɓar sallah. Na biyu sai ya ce wa sallahunna